Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da aka yi jana'izar matasan nan biyu da aka yi wa kisan gilla a can jihar Benue, ba laifin tsaye ballantana na zaune, gwamnan Kano ya bayyana cewa neman haƙƙin jininsu sai abin da ya ture wa buzu naɗi. Dakarun hukumar Hizba sojojin ma'aiki sun cika hannu da wani DJ da jami'an suka ce abin kunya da takaici sun same shi ne tsamo-tsamo a tsakiyar mata yana ta rawa da karairaya, abin ma babu kyan gani, to amma dai babu komai za ta yi masa ladabi. Muna tafa da ci gaban koken iyayen marigayiyan nan da suka zargi likitoci a asibitin Malam Aminu da hallaka musu ya, suna masu cewa har da zuwa yanzu babu ko wata magana mai daɗi daga hukumomin asibitin. Daga bisani mu karkare shirin da martanin alkaliyar alkalai ta jihar Kano akan matsayar da aka cimma dangane da barayin waya da masu faɗan daba babu gaira babu dalili. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da ci gaba da jimami da kuma alhinin kisan gillar da aka yi wa matasan nan su biyu 'yan asalin unguwa uku a nan Kano a can garin Makodi na jihar Benue a lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa nan gida. Matasan da su biyu Barhama Suleiman da kuma Jamila Ahmad sun riga mu gidan gaskiya ne bayan da wasu 'yan takife suka afka musu da misalin ƙarfe 11 na dare suka afka musu a wancan gari a cikin wani dalili da har da ya zuwa yanzu babu wanda zai iya tabbatar maka da cewa ga laifin da suka aikata. Sai dai tun ajiya ne gwamnan jihar ta Benue ya tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda a yanzu haka ta kama mutum 24 waɗanda ake zargi da hannu wajen kashe waɗannan matasa waɗanda ba su taka kowa ba, har ma da yake cewar yana yi wa gwamnatin Kano da iyalan matasan ta'aziyya tare kuma da tabbatar da cewa gwamnatin jihar ta Benue ba za ta bari ba, za ta tabbata waɗanda suka yi wannan laifi an kamo su tare kuma da miƙa su inda ya dace. Haka shi ma gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ke cikin waɗanda suka halarci sallar jana'izan da aka yi wa matasan a birnin Abuja ya tabbatar da cewa gwamnatin Kano za ta bi jinin waɗannan 'ya'ya nata tare kuma da tabbatar da cewa an musu adalci. To ba shakka akwai dai buƙatar haka, domin kuwa da dukkan alamu mutanen Kano ana neman mai da su karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, domin kuwa mai sauraro ba fa a yi wata 7 cikakku ba a irin haka wasu 'yan asalin nan Kano a jihar Edo aka yi musu irin wannan kisan gilla, mutane da dama waɗanda ba su yi wa kowa laifin komai ba aka kuma hallaka su har lahira a wani yanayi mai munin gaske. Sai gashi kuma an sake kwatawa. Wataƙila na tabbata shirin da akan ji al'ummar Kano na yi na da alaƙa da irin biyayyar har ma dai da sauraron umarni ko kuma tsawar da suka yi a duk lokacin da aka yi, har ma dai da biyayya da umarni ko kuma tsawar da suka yi a duk lokacin da aka samu kai a irin wannan yanayi mara daɗin ji. To amma fa wannan ba shi ke nuna cewa za a ci gaba da ɗaukan mutanen Kano ba su san me suke ba ne. Akwai dai buƙatar ɗaukan mataki mabayyani, domin kuwa hakan shi zai haƙurƙurtar da 'yan uwa da kuma sauran al'ummar Kano waɗanda wannan lamari ke ci gaba da ci musu rai. Yanzu kuwa sai jihar Katsina, inda hukumar Hizba da ke karamar hukumar Rima a jihar ta tabbatar da cewa ta haramta kiɗan DJ da kuma shahararren bikin nan na ƙauyawa dai wanda ke samun tagomashin 'yan mata a dinga fitsara da rashin ta ido salo-salo da kuma shan shayi, bisa zargin cewa ana haifar da lalacewar tarbiyya da kuma fanɗarewar 'ya'ya mata, wanda da yawan 'yan matan fa a irin waɗannan taruka 'ya za ta taho lami lafiya lau, amma fa a nan za a buɗe idanta. Wannan na cikin wata sanarwa da a cewar hukumar ta Hizba ta yi haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro waɗanda za su tabbatar da cewa ko ana ha maza ha mata ta hana wannan tabara. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa an ɗauki wannan mataki ne bayan ƙorafe-ƙorafe da al'umma game da yadda irin wannan tarika ke zama hanyar yaɗa fasadi da amfani da ƙwayoyi a tsakanin matasa ba ga mazan ma ballantana mata ba. To a yayin da hukumar Hizban jihar ta Katsina ta yi koyi da jihar Kano wajen kawo ƙarshen ƙauyawa dai har ma dai da sauran bukukuwan taɓara waɗanda fitsararru kuma gogaggu ke amfani da shi wajen ci gaba da cin karensu babu babbaka. Bari kuma mu dawo nan Kano mu kuma leƙa unguwar Gobirawa layin dagaci, bayan yadda aka wayi gari da ganin wasu matasa sanye da kayan jami'an bijilanti da kuma muggan makamai a hannayensu sun afka wa 'yan kwamitin tsaro na waccan unguwa. 'Yan kwamitin da ke faɗi tashi wajen ganin komai ya daidaita.
Ita a wani lamari bambara kwai wai namiji da suna Hajara. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe yana da ci gaban labarin.
Al'ummar unguwar ta Gobirawa layin Dagaci sun bayyana cewa ko shakka babu sun shiga tashin hankali da ba su taɓa ganin irin shi ba a tarihin unguwar baki ɗayanta, ta yadda waɗancan matasan sanye da kayan ƙungiyar bijilanti ɗauke da wasu maggan makamai masu ban tsoro suka afka 'yan kwamitin tsaron unguwar ta Gobirawa, waɗanda al'ummar unguwar suka samar da su domin tabbatar da tsaro a faɗin unguwar baki ɗayanta. Mazauna unguwar ta Gobirawa sun ƙara da cewa babban abin da yake ba su mamaki shine yadda matasan sanye da kayan ƙungiyar bijilanti suka afka 'yan kwamitin tsaron, duk da cewar su ma dai abokan aikinsu ne, kamar da yadda wasu daga cikin al'ummar unguwar suka yi bayani kamar haka.
Sunana Haruna Musa Gobrawa, ni ne sakatare na wannan kwamitin tsaro na unguwar Gobra. Suka shigo unguwarmu da daddare misalin ƙarfe 11:30 na dare. Suna ihu, suka faka motocinsu can bakin titi. Suka zo, mutane suka ruɗe, aka yi ta gudu. Baya ga haka suna tafiya sai suka nufi kai tsaye ofishin Civilian JTF, wanda mu ne muka gayyato su saboda tsaro na unguwa. Bayan sun sassare su, suka cire kyauran gurin, yanzu haka yana hannunsu, suka tafi da shi da sauran kayayyaki na tsaro da ke ofis ɗin sun kwashi.
Sunana Muntari Ado. Ku tsaya, abin nan bai kai haka ba fa. Sai ce waye kai? Na ce ni dan unguwa ne, kuma ina da dama in na ga wani abu zai faru in yi magana. Wanda aka raunata za su kai mutum biyar haka. Akwai an kusa cire mai yan yatsu haka, ɗaya kuma an sare aka, sai wanda aka jima a hannu. Bukatan mu kawai muna so gwamnati ta shiga a yi mana adalci.
Malam Abdulhadi Uba Musa, wanda kuma shine mai unguwar ta Gobirawa cikin gari, ya ce sun yi mamakin gaske yadda haka kawai waɗancan ɓata garin matasan sanye da kayan ƙungiyar bijilantin suka tayar musu da tarzoma a cikin unguwar tasu.
Tsakanin jami'in tsaro da jami'in tsaro taimakawa al'umma ake yi. Duk inda aka ga wata matsala, to kowa akwai irin ƙoƙarin da zai yi na ganin cewar an daƙile wata matsala da za ta faru. To amma abin mamaki sai aka ce jami'an tsaro na bijilanti. Wannan shine abin da ya bani mamaki. To amma dai alhamdulillah, tunda har hukumomi suna nan suna bincike, za a ga cewar an tabbatar da shin wayannan din yan bijilanti ne su ne ko ba su ba ne ba. Domin idan su ne, to babu mutumin da ya fi ƙarfin hukunci. Wannan kalubalen da muke ciki na wannan fadace-fadace, sace-sacen wayannan, ina kira do Allah do annabi iyaye mu yi ƙoƙari mu sauke nauyin da Allah ya dora mana akan ƴaƴanmu, domin ganin cewar mun je mun sa da Allah subhanahu wataala lami lafiya.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa, wato Human Rights Network, Kwamar AA Haruna Ayagi, ya bayyana cewa ko kusa ko alama ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba za ta bar wannan batun ba, domin ko za su yi dukkanin abin da ya kamata domin ganin an kama waɗanda ake zargi da hannu wajen yin wannan ta'addancin don hukunta su.
Abin bacin ran kuma shine yadda suka rufawa da 'yan uwansu masu sa yino har da sara da duka, an kusan cire wani hannu, an yi duka aka kaga kisa ake niyya yi kenan. Kuma inda yake shago na tsaro an babbake kyaure an tafi da shi. Kuma a maganganun su kaji sun ce ai akwai wani abu da a baya da shi muke ta kira da ya zama na kowa, kuma duk wanda ya laifi a mai hukunci. To iyaye dama mun sha faɗa, wasu suke ɗore wa 'ya'yansu gindi, to ga kaga ta tabbata a harshashe. Don haka abin da muke roƙo su ofis ɗin da wa'annan bayan Allah suka kai ƙara, wato ofis ɗin Drago, to in ba za su yi ba, to mu za mu rubutu mu kai wa kwamishinan 'yan sanda, ai baba ma da babansa kuma a ƙarƙashin su suke. Wannan abun ba abu ne da za a ringa jan kafa ba. Don haka ba za mu aminta ba, za mu ɗau mataki. Ba zai yiwu jama'a na zaune lami lafiya a zo a ringa irin wannan, har ana wani mai rawani ne yake turo su. To in ma shi ne za mu gani, kuma mu ba za mu ƙyale ba, za mu ɗau mataki, domin an ji wa wa'annan bayan Allah ciwo, kuma an tada hayaniya a wannan unguwa, kuma an cire musu fitulu da suka sa na security, ɗauran da yake kare wurin kayan tsaron nan an cire an tafi da shi. Wa'annan irin mutane ne.
To mai sauraro, bara mu tsayirta a nan, domin ko wannan al'amarin yana da faɗin gaske. Da yarda Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu sau da ƙafa domin ganin abin da ya ture buzu naɗi.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai unguwar Ya Kasai, yadda wani magidanci ya bayyana yadda tsakar dare ya jiyo da dirniya akan kwano, wanda kuma leƙowarsa ke da wuya, ashe dai jami'an tsaro ne suka faɗo unguwar da nufin dai tsince irin matasan nan da ke tada rigima da kuma faɗan daba na babu gaira babu dalili. Magidancin dai ya bayyana cewa sun yi munna matuƙa, musamman ma da yadda 'yan sanda suka tayar da nufin dai kawo ƙarshen masu faɗan daba a jihar Kano. Wanda irin hakan ne ma a kwanakin baya sai da wani ɗan daba ya nemi wa matarsa ɓalli-ɓalli. Ga dai zantawarsu da wakiliyarmu Ramlatu Labarantanku.
In zuba shayi in koma zan zauna ina sai na ji hayaniya ana cewa kai waye a nan me waye a sai muke jin hayaniya sai na ganin yaran nan ta window a kowanne yaran nan wanka sai na gansu sun abin nan sai na gan shi ya tura cike na ce wanka yaya ne sai ce a waɗannan mutane suka zo operation na ga suna ta korar yara na ce to me ya faru sai ya ce wallahi ga sunan dai sun zo kamar yara da nake sai na ji madan tana cewa waye ku tsaya a buɗe muku, ku tsaya a buɗe muku. To ita madan tana waje ma ita tafi ganin ma da kin tambaye ta ma ita ta fi ni ganin ma abin da ya fara. Ita ta ji ana duka ƙofa ku bari zan da next sai ta ga an karya mana kwashe sun karya ƙofar ma ta farko yan sanda da zai ga sun biyo yaran suna yawo ta zama sai ta ga wani yaro ya biyo wata katanga katangar nan shine sai ta duro ta zo ana neman su ashe shine da suka fito aka rarako su ta ce ni na fito sai na rasa ma wani aiki ma ne ni ma na dan ruɗe haka. To shine sai na ga abin nan suka zo to daga baya shine bayan sai na ga sun kama wankan sun tafi da ni kuma na bi yan sanda na je na ce masa da Allah wannan yaro na ne da Allah shi ba irin da an shaye-shayen ba ne. Ka hauro da suka zo kin sai na suka ɓoye aka gaya mun cikin tafiya nan ba suka yi suka taru suka buya a nan.
La ilaha illallah.
Wallahi tallahi shi ne da suka zo ɗan sandan suka kamo su aka fito da su nake yanzu waɗannan gidanmu suka shigo aka ce eh ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To suka yi baya da su to shi wannan wankan da nake cewa a bani shi da suka zo shine sai ugon ya ce wai Alhaji ba kake nema ne a cikin mutanen sai a wani yaron gidana ne gashi na ana ce mishi abin na Abubakar sai suka ce mishi to shikenan ba damuwa abin da sai a kira shi a kira shi sai a kira shi sai shi DPO din sai ya koto sai shi buɗe bakin ga da ya buɗe ya ga bakin sai haska idan zai ce kai wannan ba dan shaye shaye dala ku sake shi.
Har kullum dai Ramlatu fatanmu, Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano ta kai wata ziyara ta musamman ofishin alkaliyar alkalai ta jihar Kano mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki, har ma dai hukumar ta shari'a ke bayyana cewa wannan ziyara ta yi ta ne domin dai yaukaka zumunci da kuma ƙara danƙon alaƙar aiki a tsakani. Har ma dai gabanin wannan ziyara an tattauna muhimman batutuwa musamman ma dai abin da ya shafi faɗace-faɗacen matasa na satar waya. Babbar magatakardar kotun jihar Kano Hajiya Hajara Garba Ahmad ta jaddada cewa amfani da kowane irin makami yayin kwacen waya yana nufin an aikata laifi na fashi da makami, wanda kuma duk wanda aka gurfanar da shi a kotu da haka za a tuhume shi ne da laifin ya aikata fashi da makami. Don haka ne ma fa matasa idan har kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman Maram Lati Labarantanku, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.